Yayin da shirye-shiryen gudanar da zaɓen majalisun ƙananan hukumomi a jihar Zamfara ke ci gaba da gudana, hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jiha ta ce ta ɗamri aniya na ganin ta gudanar da ingantaccen zaɓe a wannan jiha. Wannan dai taron horaswa ne na yini 4 da hukumar ta shirya ga mahukunta da turawan zaɓe da mataimakansu na yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan don wanke ƙwaƙwalensu kan yadda za su sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Da yake buɗe taron, sakataren gwamnatin jihar Zamfara Alhaji Abubakar Muhammad Nakwada, wanda babban sakatare a ofishinsa Dr. Lawal Hussein ya wakilta, ya nanata aniyar gwamnatin jiha na baiwa hukumar dukkanin goyon baya da haɗin kan da suka kamata don ta samu sukunin gudanar da zaɓen gaskiya da adalci. Yana mai jaddada buƙatar da ke akwai na ƙarfafa ƙawance tsakanin hukumar da dukkanin masu ruwa da tsaki don cimma muradi. Kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran masarautu na jihar Zamfara Alhaji Ahmad Garban Yandi ya ba da tabbacin cewar za a gudanar da zaɓen mai sun ƙananan hukumomi a jihar nan nan gaba kaɗan.
Za a yi zaɓe na ciyamoma na mulki na ƙananan hukumomi insha Allahu nan zuwa watan 10 na wannan shekara. Duk abin da ya kamata a yi na a ba su goyon baya da haɗin kai domin wannan hukuma ta ci gaba da ayyukanta da suka kamata su yi na zaɓe za a yi.
Tun farko a jawabansu daban-daban, wakilin shugaban zartar hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jihar Zamfara, Alhaji Sani Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, da sakataren hukumar Alhaji Abbas Mu'allidi sun nanata muhimmancin wannan horaswa ga ƙoƙarin da hukumar ke yi na ganin ta baiwa mara kunya.
Duk wanda ke da sha'awar yin takara, kowane party ne fito, kada ya ji tsoro. Mu ba mun zo ne mu danne parties ba don wani party ya nasara ba, a mun zo ne as umpires. Mai umpire shine wanda ke alƙali wurin zaɓe.
A lokacin taron na yini 4 dai ana sa ran ƙara ilmantar da mahalartan kan muhimman batutuwa daban-daban da suka jibinci gudanar da zaɓen majalisun ƙananan hukumomi, musamman ta haujin ƙa'idoji da dokoki, kazalika da sabbin dabarun gudanar da wannan muhimmin aiki. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.